Assalamu alaikum. Kamal. Har yanzu kana nan kana tunanin nan? Ba na son ka sa kanka cikin damuwa, ni ma ka jefa mu. Sanin kanka ne. Tunda ka zo duniya baka taɓa neman wani abu ka rasa ba. Ballantana wannan ɗan ƙaramin alhaki. Na kira Hajiyar na mata bayani. Ashe ma yarinyar ƙanwar Dini ce.
Masha Allah, to ya kuka da ita, momi?
Kana tantama ne akan samun yarinyar nan? Ka ɗauka kamar riga ne daga cikin rigunanka da ke cikin ɗakin nan. Duk sanda ka ga dama za ka ɗauka ka sa, haka kuma duk sanda ka ga dama za ka iya cirewa.
Yawwa momi, kin gama mun komai a duniya.
To haka nake so. Yanzu sai ka tashi ka je ka yi wanka, ka ci abinci, sai a zo a kwanta ko?
Ai yanzu ma kuwa momi, insha Allahu. Na gode.
Allah sarki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya. Na wuni ku yaya?
Lafiya ƙalau.
Na wuni.
Lafiya lau.
Hajiya gani.
Dama ina so mu yi wata magana da ke ne, ko kuma in ce ina so in nemi alfarma a gurinki.
Alfarma kuma? Haba, Hajjaju. Ya ni da ahalina a ce sai kin nemi wata alfarma a wurinsu? Ai kawai faɗa abin da ke so kai tsaye.
To ni ƙanwa, ani na ji ni ba ƙanwata ba ce kenan. Ƙanwarka ce.
A'a, a'a Hajjaju, ni ban faɗa haka ba. Ce haka ba. Ni fa na ganin idan wata magana kuke so ku yi ma zan iya tashi ba ku yi.
Da dai ya fi.
To shikenan.
Ummi, kin ga dawo nan.
Na'am. Ta.
Dama magana nake so mu yi da ke. Akwai wata ƙawata ko kuma in ce uwar ɗakina wanda take matuƙar taimaka min fiye da yadda kike tsammani.
Sarki Allah ya biya ta.
Amin. Allah zai biya ta, amma ya kamata ni ma in biya ta. Bai kamata a ce ta nemi wani abu a wurina ta rasa shi ba, matuƙar ina da halin yi mata shi.
Ƙwarai da gaske.
Amma ban sani ba ko za ki iya taimaka min wajen ganin na saka mata da abubuwan alkhairin da ta yi min?
Haba Haji, har akwai wani abin da zaki nema a wurina ban baki ba? Ki ƙaddara ko me in dai daga wurina ne to naki ne.
Na gode ƙanwata. Akwai wani saurayi da ya zo gidan nan kwanaki. Shi ya ce min ya ganki, amma ban sani ba ko ke kin gan shi?
Eh, haka ne, na gan shi.
Sunan shi Kamal. Tun da ya zo gidan nan ya ƙalla ido ya ganki, ya ga duk duniya ba wacce yake so sama da ke. Ya na ji kin yi shiru? Ko kin ma wani alƙawari ne? To in kin ma wani alƙawari ne ma ina so ki samu ki warware shi. Saboda gidan da za ki je ba ƙaramin gida ba ne, kuma arzikin da yake gidan nan ba mu da kwatankwacin wannan arzikin. Kin ga gida ne da za ki je ki huta. Don haka ki je ki yi shawara da zuciyanki. Kin ji? Tashi ki je.
Kyakkyawar rana ita ce na gan gama tare. Ke ce abin nema na, kamshin ki bai kama da tunare.
Ko kin ma wani alƙawari ne? To in kin ma wani alƙawari ne ma ina so ki samu ki warware shi. Saboda gidan da za ki je ba ƙaramin gida ba ne, kuma arzikin da yake gidan nan ba mu da kwatankwacin wannan arzikin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ta fita ne?
Eh, ta fita. Wai a dama wani alfarma ne ta ce tana so ta roƙe ki?
Ka ji ka fa, kai da matarka? Me yasa baka tambaye ta ba? Ai na ga kamar waƙa a bakin mai ita tafi daɗi ko?
Na da matsala wallahi tallahi. Ki ana kawo maganar arziki ana sai ki dinga kawo shirita a ciki? Gaya min ya kuka yi.
Dini, akwai babban matsala amma warware tana da sauƙi.
Babban matsala kuma? Wace irin matsala?
Ina wannan ɗan ƙawarta na kwanakin nan.
Eh.
Inda ya zo gida.
Eh.
Shi ne ya gano yana so.
Ke baki da hankali ne? Kina matar auren zaki je ki kula wani katon banza ku yi soyayya da shi?
Oh, na fi manta in ce mata cewa ni matar aure ce. Bari in ta dawo gidan zuwa anjima zan je in sanar da ita akan cewa ni matar aure ce.
Kina da matsala wallahi, ba haka nake nufi ba. Ina nufin sai ki gaya mata cewa kina da wanda aka muku alƙawari a gida. Ba shi kenan ba?
Sai da ta faɗa min mahaifiyar shi na da babban matsayi a wurinta kafin ta kawo min buƙatar ta.
Ai ko da gaske ne ba zai yiwu ba. Akwai abubuwa da dama da za su hana wannan shirman ya faru.
Kai ka sani gidanka ne kuma matarka ce.
Siyama, faɗa min inda kuka aje magana aka kawo ta ƙarshe.
Dini, ce mata ne zan yi tunani.
Yawwa, yanzu kawai sai ki gaya mata kin je kin yi tunani an yi miki miji can a gida. Ba shi kenan ba?
Dini, ba zan iya gaya mata wannan magana da bakina ba. Ko za ka wakilce ni ka gaya mata haka?
Mama?
A'a, ɗana.
Na ne?
Lafiya lau.
Lafiya.
Kai ne ka zo amma ka tsaya a ƙofan gida? Ai nan gidanku ne da ka shiga.
Dama ina kan hanya ne nace bari in ɗan tsaya mu gaisa.
Allah sarki. Allah ya albarka. Na gode sosai.
To mama gashi. Gashi mama.
Wan Allah.
A haba mama, me na kuka kuma da godiya haka? Mama, sai ki sa in daina zuwa.
Irin rashin mutuncin da 'yata ta yi. Ashe har za ka dawo ka ƙara kula ni. Haka ɗauki abin arziki haka ka bani.
A komai mama, ni zan wuce.
Ni na san samun irin ka. Wallahi sai an tona. Don kai ba ƙaramin alheri ba ne a gare mu. Ɗana.
Na mama?
Na Allah zo. In ba za ka damu ba. In kuma ba zan takura maka ba ne ba. Na ce dama akwai 'yar ƙanwata ce wacce na ɗauko take taya ni zama. Yanzu dai tana Islamiyya. Amma ba ta zuwa ran Alhamis. Da Allah ko za ka zo ka ganta. In ta yi maka shi kenan. Sai a sasanta kawai.
Amma
A kar kai saurin yanke hukunci ɗana. Ka bari har sai ka ganta.
ba komai mama, ina godiya. Na gode sosai.
Kar ka damu ɗana.
Na gode.
Allah shi albarka.
Ni zan wuce.
To na gode.
To mama.
Allah sa a gama lafiya.
Amin amin.
Na gode. Na gode.
Na samu dama da zan dinga jin labarin Siyama. Zan anshi tayin da mama ta mun. Wannan babban dama ce a gare ni.
Ai na zaci cewa ba za ka zo ba.
Sai ka ce kin wani damu da ni?
Ai in na damu da kai ma ka fi ni sani. Waya nawa ne maka daga jiya zuwa yau?
Guda 5.
Kama ce ma ban kira ba.
Ya haƙuri, wasa nake miki. Kin kira ni sau 50. A'a, wannan kallon da kike ta min na menene?
Ka ma san wani abu ne kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Ni ko kamar na san ka a wani guri kafin haɗuwa na da kai ba.
Ni kuwa? Ha, anya ba ni ba ne kika sani.
Shi kenan. Amma aikin me kake yi?
Oh, kina tsoro ne kada ki haɗu da 'yan kidnappers?
A'a. Kawai dai tambaya ne.
To, ni masinja ne a kamfanin da kike aiki.
Idan kuma kai masinja ne, ni kuma zan zama mai gadin kamfanin kenan.
To ba wannan ba.
Actually, ni ɗan siyasa ne. Na taɓa fitowa ɗan majalisa a can ƙauyenmu. To babu mamaki kin ga posters ina, shine nan ne maybe kika gani.
To, ba mamaki haka ne. Amma ni kuwa, kana ji na a jikinka kuwa yanda nake jin ka kuwa?
Kai! Sosai ma kuwa, ai na ma fi ki jin abin da kike ji.
Kai ƙanwata kin yi kyau, amma bari in gyara miki. Kin yi kyau.
Na gode.
Ki je yana jiran ki a waje. Dan Allah ki fitar da ni kunya, kin ji ko?
Insha Allah.
To maza. Ya kaga kanwan nawa?
Kyakkyawar rana ita ce na gan gama tare. Ke ce abin nema na, kamshin ki bai kama da turare.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Barka da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau ranki shi daɗe.
Tare da naka.
Allah ya sa dai ba takura ki na yi ba.
Ai babu zancen takura.
Da farko zan fara gabatar miki da kaina. Sunana Kamal. An haife ni a garin Borno. Bayan na ɗan tasa ne sai zama ya dawo da iyayena nan garin. Watan da ya gabata ne na kammala BSc ɗina a ƙasar Ingila. Kusan zan iya ce miki dukkan wani buri nawa na duniya na gama cika shi. Amma akwai wani buri guda ɗaya wanda ya rage min na kasa cika shi. Sai dai baki tambaye ni ba kowane buri ne wannan.
To menene shi?
Mallakarki a matsayin abokin rayuwata.
Wai kai tunanin me kake yi ne? Sai naga kamar hankalinka baya tare da ni.
A'a, ni ko ina tunanin me zan yi ina tare da ke? Ai in dai ina tare da ke ba wani abu da zai dame ni Hajjaju.
Ban yi tunanin zan nemi alfarma a wurinka na rasa ba. Saboda na baka labarin matsayin da Hajiya Salaha take da shi a gurina.
Haba Hajiya. In dai wannan maganar ne fa mun yi ta ɗazu. Na kuma baki haƙuri. Ai ina ganin bai kamata a ƙara kawo maganar nan ba.
Idan kana so na haƙura, ina so ka dawo hayyacinka. Da in ba haka ba zan yi tunanin kamar maganar ce take damunka. Kuma a tunanina Ummi ko aure take da shi, idan na ce a kashe, za ka iya kashewa.
Ƙwarai.
Wata kan kin san menene?
A'a.
Ni fa har yanzu baki gabatar min da kanki kamar yadda ni na gabatar maki da kaina ba.
To me kake son ka ji daga gare ni?
Wata kan ina so in san wace ce Sa'adatu. Sannan yar ina ce kuma ina ta dosa.
Alamu sun nuna kamar baki gama amincewa da ni ba.
Bai kamata ka faɗi wannan magana ba. Ai babu abin da Hajiya za ta roƙa a wurina wanda ban mata shi ba.
Kina nufin cewar rigar alfarma Hajiya na samu har na shiga? Duk da na san ni ba ƙwararre ba ne a fannin soyayya, amma na san cewar dukkan soyayyar da aka gina ta bisa alfarma akwai matsala. Idan wanda ya nema maka alfarma babu shi, ko kuma kun samu matsala da shi wanda ya nema maka alfarma, shi kenan kai taka ta ƙare. Yanzu dai ban samu shiga ba kenan a wajen ki.
Ko kin ma wani alƙawari ne? To in kin ma wani alƙawari ne ma ina so ki samu ki warware shi. Saboda gidan da za ki je ba ƙaramin gida ba ne, kuma arzikin da yake gidan nan ba mu da kwatankwacin wannan arzikin.
Kin yi shiru ba ki ce komai ba.
Kaga ba haka ba ne. Kaga dalilin Hajiya na san ka. Kuma ba wai don Hajiya ta mun magana ba ne zan so ka. Amma ina so ka bani dama zan yi shawara.
Da wa za ki yi shawara?
Da zuciyata mana.
Ai, na ɗauka da mutum ne.
To inda ɗan adam ne ya kenan?
Ai mutum mugun itace ne, musamman idan aka zo fage na soyayya.
Saboda me?
Tabbas mutum yana iya haɗa soyayya, amma ya fi kowa iya raba ta. Masoya da dama sun sha rabuwa sanadiyyar abokai ko kuma 'yan uwa ko iyaye. Wata soyayyar ma mutanen anguwa sukan iya raba ta.
Ko Ko dai fannin soyayya ka je ka karanto a can ƙasan Ingila ne?
Ko kaɗan, zama da masana sirrin soyayya ne, shi yasa na ɗan fahimci kaɗan daga cikin wannan ɓangare. Ba wannan ba ma, minti nawa za ki ɗauka kina shawara?
Minti nawa kuma? Minti nawa ko wata nawa dai?
Samu wuƙa kawai ki yanka ni sai in huta.
In yanka ka kuma?
Wata ɗaya ai daidai ke da kisan kai. Yanzu dai ki faɗa min gobe da wane lokaci zan dawo, da asuba ko da daddare?
Wani irin da asuba? Kamar yadda ka zo haka, amma kuma sai jibi.
Jibi bai yi nisa ba kuwa?
Bai yi nisa ba, awa 47 ne fa kacal.
To, Allah ya kai mu. Mu je ki taka mu.
Barka da fitowa ɗan hajiya.
Yawwa sande.
Ɗan hajiya jikan hajiya. Gaban naira bayan naira ɗan hajiya. Ka ga gimbiya. Allahu akbar. Allah kai mu ranar auren nan mu sha biki.
Ranki shi daɗe. To ga wannan.
A'a, ka bar shi.
Ki amsa. Idan baki amsa ba zan ba Hajiya ita ta baki da kanta.
Kyakkyawar rana ita ce na gan ga mata.
Na gode sosai.
Yawwa to. Shikenan ba damuwa, na gode.
To sai da safe.
Sai Allah ya kai mu.
Amin.
Kawai ki ban yar dama shigo sahun layi na amare. Na ce cikin.
To ɗan jarida, yau wace tambaya ta rage mana yau kuma?
A tambayar mu ta ƙarshe a yau shine, ina son ki gaya mun wani irin namiji kike burin ki aura?
Ina burin namiji kyakkyawa kuma ɗan siyasa wanda ya tsaya ta takara kuma bai ci ba. Mai yau ta tambaya kamar ɗan jarida.
To baki san wannan abu ba. In dai haka ne, to kin samu.
Lallai na taki sa'a daga ba da cigiya har na dace?
To kin san menene? Kin san an ce ai ita sa'a ai ta fi sammako. Saboda abun haka abun da zai faru ni zan wuce. Ya kamata ki shiga gida ki je ki huta ki kwanta ki bacci.
Anya kuwa zan ci jarabawan nan? Na dawo gida tun ɗazun na zuba ido ko zan ji an kira ni an tambaye ni ya na koma gida, amma tsit nake ji.
Ayya, ban san nisan gidanku ba. Kuma ina tunanin baka kai gida ba shi yasa ban kira ka ba. Kuma kar in kira ka kana driving ko?
Na karɓi uzurinki, ina fatan shawarar ake.
Kamar ka sani kuwa.
Masha Allah, Allah ya sa in ji alkhairi. Ok, ba za ki amince ba kenan?
To amin.
Yauwa, bari na bar ki ci gaba da shawarar. Kar in katse ki a samu matsala. Sai da safe.
To sai da safe.
Farawa da iyawa ya baki kyautan 200,000. Ko?
Ranar da Hajiya ta fara baka kuɗi, nawa ta baka?
Eh, 200,000 ne ma aka fara bani. Amma kuma ai ke a ɗaure kike, akwai aure na akan ki, ba yadda zaki a wannan halin da ake ciki a yanzu. Kin ga alaƙa ki da wannan yaron akwai mummunar matsala, ba ƙaramar matsala ba. Saboda haka dole a datse ta, in aka ce za a ci gaba za a zo gaɓar da za a ce aure za a yi. Kin ga ko ba zan bar haka ya kasance ba.
To yanzu ya kenan? Ya nemi in yi shawara da zuciyata.
Baby. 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 A'a. Nawa ne ya shiga ne? Baby.
Akwai matsala babba. Na san ni abin da na hango ke baki hango shi ba. Na tabbata kina jin daɗin irin rayuwar da muke a cikin gidan nan na jin daɗi. Mu wanke 10 mu tsoma 5. Amma shigowar wannan yaron cikin rayuwarki akwai ƙatuwar matsala da ƙalubale. Lallai in aka bar shi ya shigo, fari zai koma baƙi. Haka zalika kuma sama zai koma ƙasa.
Idan na fahimce ka, kai kwata-kwata baka kishi na a matsayina na matarka ko? Ok, na gane. Kai kawai damuwarka shine damuwa? Wai Dini, me yasa ka fi fifita kuɗi akan rayuwa ne?
To yanzu wa ya kawo wani maganan kuɗi? Kin ji na yi maganan kuɗi a cikin wannan maganan ne?
Kai ka kawo maganar kuɗi. In ba haka ba, me yasa fari zai koma baki ko ƙasa ya koma sama? Dini, inda kana min san da nake maka, duk da irin wa'innan abubuwan ba su faru ba.
Karkiya da masoyinki to ki saurara. Karkiyar da masoyinki dan akwai kura. Ɗauki hankalinki sai tashi ki salura. Ina biyar ki abin da kika yi mini na jura. Bar ni na yowo da ke, bar ni na yowo da ke, tunda na ce sai da ke, bar ni na yowo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan riƙe amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana.